Duhun dare, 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 duhun dare.
Masoyiya, masoyiya. Wato yau dai burinki ya cika ko? To wai amma in tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Me yasa kike son zuwa garin Farisa ne? Ko kina da ƙawaye da yawa ne a can?
A'a wallahi, ban da kowa a can.
Baki da kowa kuma? To amma me yasa kike son garin haka bayan kin ce baki da kowa a cikin garin?
Ni ma kaina ban san me yasa nake son garin ba. Kawai dai ji nake kamar na taɓa rayuwa a garin.
Ikon Allah. Wato Yasmin, kina da abin dariya fa da yawa. Shi yasa ina son tafiya da ke saboda na san duk inda na je zan nishaɗantu. Wani lokaci kikan zama min kaman comedy. Kai, inna lillahi. Wallahi Dr. Bello nake ta kira tuntuni amma wayarsa a kashe wallahi.
Ka ga nan?
Eh.
Nan kamar shine wani tsohon kaso da yake nan gurin. Nan kamar wani tsohon gidan mai ne nan gurin.
To ke aka kika san duk wannan guraren?
To, na ce maka kamar na taɓa rayuwa a nan.
Wato kawai so kike ki mun wayo irin kin nuna min cewa ke kin san garin mutane ko? Me ya faru haka?
Ba komai.
Wannan wani irin ihu ne dan Allah da Annabi? Kawai muna tafiya kin samu. Na ga gaba ɗaya ne yanki ya canza wallahi. Kin tabbata ba komai?
Ba komai.
Bari mu yi sauri mu ƙarasa gida. Hello, assalamu alaikum. Lafiya lau wallahi dakta, ya gajiya? Alhamdulillah wallahi. Wallahi ba haka ba ne dakta, tun safe nake kiran wayanka a kashe. Tun safe ina ta ƙoƙarin kiran ka, yanzu haka ma bai kai minti 10 ba da na kira wayanka a kashe. A'a, haba abokina, ai ka san duk duniya banda aboki kamar kai. Wallahi ka ganni ma a hanya. To ai gani ma har na shigo cikin garin naku. Haba abokina, ta ya za in zauna a cikin gidan iyalinka kuma kaga kai ma da iyali, ni ma da iyali, ai sai in shiga haƙƙin iyalinka da yawa ko? Ok, gidan yayanka? Yawwa, yawwa abokina, to sai na ƙaraso. Wallahi Dr. Bello ne, wai kin ji yana ta mun magana ne akan ban gaya mishi ba, bai san ina ta kiran wayan shi a kashe ba. Sannan kuma yana ta complain, kin san shi da mita, yana son duk abin da zan yi in gaya mai, musamman zan shigo garin su. Amma wai kin san magana da yake gaya min shine wai zai sauke ni a gidan shi, shine nake ce mishi ya za a iya sauke ni a gidansu. To amma dai yanzu yadda muka yi magana da shi ya ce zai kai mu gidan yayan shi, babu kowa daga mai gadi sai 'yar aiki. A can za mu je mu zauna ko? Ikram. Ikram! Me ya faru ne haka tun ɗazu ina miki magana kin shiga wani tunani daban?
A'a, a'a, ba komai.
Haba Ikram. Kin tabbata dai ba komai? Ni fa na ga kama akwai abubuwan da suke ɗan damun ki fa tun ɗazu. Allah ya sa mu dace.
Duhun dare.
Duhun dare sanadin tafiya, gashi mun faɗa tarko.
Kai, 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 kai. Oyoyo, oyoyo. Oyoyo, oyoyo. Sannunku da zuwa. Kai. Ah, na ga hada madarar taka. To, wallahi ba gajiya. Wallahi lafiya kalau, ya jama'a? To.
Sai ga
Wallahi sai gani. Alhamdulillah, yau ne ga ku je garin Paris. Gaga kuma na ga hada madam ɗinka Ikram.
Wallahi, wallahi, to ya za a yi? Ka san ai ba zai yi tafin batta ba uwar mita.
Ah, ina.
To, yau dai ga mu a garin naku. Sauran ka kasu cika alƙawarin ka na kai ni gurin madan ɗinka don in sha farfesun daɗi.
Ah, ka ji abin da take faɗa? To ba komai.
Ai kun fi kusa.
Ai yanzu abin da ya kamata ba wayan kai ku ba, yanzu kamata in je in kai ku masauki, ku je gidanku saboda halin gajiya na matafiya, in kuka zauna kuka huta daga nan duk inda za a je sai a je, ko ba haka ba?
To bismillah, to mu je. To mu je daga ciki.
Gaskiya ne. Kai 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 kai, alhamdulillah. Ai abokina, na yi missing ɗinka sosai fa.
Duhun dare, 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 duhun dare.
Ajiya Ikram kenan. Yanzu dai kin ga dai da yanayin garin Paris ɗin yake. Kin ga yadda dai kin zama ba ƙauya, baki san ko ina a nan gurin ba.
Haka dai ka ce, amma babu inda ban sani ba a cikin garin nan.
A'a. To na ji. To idan kin isa, idan kin sani, to nan ina ne?
Kar ka manta fa, nan wata tsohuwar ma'aikata ne, wato masu kula da hatsarurrukan kan hanya. Road safety kenan. Kimanin shekara 5 kenan da barinsu a nan gurin.
Ka inna lillahi, amma dai ke dai wallahi kin iya shararo uban ƙarya wallahi. Ya aka kika san nan wurin?
A'a, ba maganar ƙarya ba ce. Bata dai san gurin ba dai, amma dai ta canka dai daidai. Gaskiya ne ta faɗa. Lallai na yarda kin shigo cikin garin Farisa da sa'a. Tunda na ga kin faɗi wannan abin daidai da daidai fa kin faɗa. Anya kuwa.
Wai kana nufin da gaske ta san nan wurin, da gaske ta canka?
Ƙwarai haka ne. Ta canka daidai, amma fa in gaya maka ba wai dai saboda ta sani ba. Kawai dai ta canka ne.
Duhun dare, duhun dare, duhun dare.
Dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare.
Duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare. Duhun dare sanadin tafiya, gashi mun faɗa tarko.
Ikram.
Ke ko Hajiya, lafiya na ta kwala miki kira har so uku da ki ta wulgowa ki hulgo a firgice? Lafiya?
A'a kaka, ba komai, kawai dai yanayin gajiya ne, amma dai ba komai. Lafiya dai na ga kin shiga damuwa haka?
Ni sunana Gwaggo. Babu wanda ya taɓa kirana da wannan sunan sai mutum ɗaya. Shi ma ɗin tun da Allah ya masa rasuwa ban sake jin wani ya sake kirana da sunan kaka ba sai ke.
Ba komai.
Mu je in gwada miki ɗakin da na gyara muku. Safe nake ta gyaran shi. Ina fatan wurin ya muku sosai insha Allah.
Duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare.
To, ga ɗakin, da fatar ya yi muku.
A wannan ai ba komai, wannan ai ya ma wuce yi, ko ba haka ba masoyiya?
Kwarai ma kuwa, sai dai mu yi fatan Allah ya saka ma Dr. Bello da alkhairi.
To gashi. Sai an jima.
To masha Allah. Ai madalla. Wato ina gaya miki ko, Dr. Bello mutumin kirki ne sosai. Abokina ne tun na yaranta. Ina irin abotan nan da ake yi a tashi tare, a yi ƙuruciya tare, a yi wasa da sauransu, har a kwana tare, a ci abinci tare ɗin nan. Wallahi kawai yanzu ne dai da irin kowa ya girma, sabgogi suka kama shi, aka kawo shi wani gari, ni ma aka koma da wani gari, kawai sai ya zama na haɗuwar ma sai sama sama. Amma ina mai tabbatar miki Dr. Bello mutumin kirki ne sosai, kaɗan ma kika gani. Wallahi mu je daga ciki ko?
Sanadin tafiya, gashi mun faɗa tarko. Duhun dare, duhun dare.
Ya kamata ka taso haka yallaɓai. Ai lokaci na neman ya ƙure, ka fito mana. Yanzu fa muna magana ƙarfe 9 fa yanzu. Haba. To ai ka san abin da ke gabanmu, kuma ka san gurin aiki za mu je, ya kamata ka fito kawai.
Duhun dare.
Ah, wa alaikum salam.
Ya.
Kalau, Dr. Najib.
Wallahi da Allah mu je.
Ah, okay, to shikenan. Mu je. Yawwa.
Kaka! Kaka! Kaka!
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gani 'yata.
Kaka, kin ga wannan remote ɗin ina kallo da shi yake canza tasha da kanshi, ko dai ya samu matsala ne?
To, ɗazun nan kimanin awa 3 mun kai kallo.